Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan shine yake tabbatar mana da cewa da yawunsa kenan suka yaƙi jam'iyyar PDP.
Amma dai su sani wannan duk wani takidi da ake ciki ba zai ba mu tsoro ba.
An riga an ga matsayinsu a jihar Kano domin ba su da wata girma a gaban akwatinsu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Rikicin shugabancin majalisar ƙasa dai yana ci gaba da ɗaukar sabon salo, wanda ko a wannan rana rahotanni sun bayyana cewa sabbin 'yan majalisar sun yi watsi da matsayar da jam'iyyar APC ta ɗauka na nuna Godswill Akpabio da kuma Sanata Barau Jibrin, sai kuma majalisar wakilai da jam'iyyar ta amince da Honorable Tajudeen Abbas a matsayin waɗanda za su jagoranci majalisar ta goma, lamarin da ake ganin ya haifar da rabuwar kai a tsakanin mambobin jam'iyyar na ƙin amincewa da wancan batu. Sai da kuma cikin wani jawabi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu yayi, ya bayyana cewa mafi yawa daga cikin masu neman kujerar shugabancin majalisar ba su sanar da jam'iyyar ba har sai bayan ta bayyana matsayarta. Sanata Adamu, wanda ke wannan jawabi a sakatariyar jam'iyyar ta APC, ya ce har yanzu jam'iyyar na nan kan bakarta, amma dai za ta yi nazari game da bukatun sauran 'yan takarar shugabancin majalisar. Gabanin wannan lokaci dai tuni ahalin jam'iyyar APC Kano suka fara nuna gamsuwa da wancan tsari, domin kuwa Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin ya ce wajibi ne su yi godiya ga jagororin jam'iyyar ta APC wajen zaɓin Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan takarar kujerar mataimakin shugaban majalisar dattawa.
Yau dai za mu iya cewa komai ya ƙare, abinda kawai muke jira lokaci ya zo da za a rantsar da sanatoci, a rantsar da shugaban majalisar dattawa da mataimakinsa Sanata Barau Jibrin, kuma su dukufa aikin da ake musu zato na alkhairi, musamman mai girma Sanata Barau Jibrin wanda ya sha buga misalai da dama. In ya samu dama baya sakaci, baya wasa, yana rungumar wannan damar yayi amfani da ita wajen kyautata mutanensa. Da haka wannan abu da aka yi, kowa ya ba da gudunmawa, addu'o'i, wasu da kuɗinsu, wasu da bakinsu, wasu da shawararsu, har Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Kuma mai girma Sanata Barau Jibrin lokaci ya yi da kowa nasa ne, kowa zai bazamo ya taho gurinsa domin ya rungume shi, kuma shi yana da faffaɗan ƙirji da faffaɗan hannu, zai rungumi kowa, zai riƙe kowa, zai taimaki dukkanin mutanen ƙasar nan arewacin Najeriya da mutanen jihar Kano da mutanen da suke Kano ta Arewa. Sanata Barau Jibrin zai tsaya tsayin daka, abin da aka san shi da shi na kwatanta adalci da kyautata zai tsaya ya iyayensa. Kuma abin da ya kamata mutane sani, mai girma Sanata Barau Jibrin gogaggen ɗan siyasa ne, ya san fari, ya san baki, ya san kore. Kowa ya zo ya bada gudunmuwarsa, musamman ƙungiyoyi, musamman kaza, musamman kaza, da manya-manyan mutane da muka ringa ji. To Sanata Barau Jibrin da kake ganin sa, wallahi la'azim yana iya tantance kowa, kowa ya aje shi a mahallinsa, baya fushi, baya fada, baya gaba dan kai masa kaza da dan kai kaza, yanzu sai ya rungumo ka. Amma abin da nake so masoya su sani na asali na gaske, wallahi Sanata Barau Jibrin zai kalli kowa, kowa da irin matsayin da ya aje shi, kowa da irin yanda yake kallon sa, kuma zai yi wa kowa adalci.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a gidan siyasar Sanata Barau Jibrin. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a gabar da ya rage wa gwamnatin APC Kano kwanaki 17 da ta miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida, wanda babban Alhaji Sagagi ke cewa suna sane da yadda gwamnati mai barin gado ke gudanar da wasu abubuwa da ya saba da tsarin jam'iyyar NNPP.
Gwamnatin jihar Kano ta Ganduje, waɗanda suka ce su suke da kishin jihar Kano, sun ebi mutane sama da 6,000 a jihar Kano aiki da bai ɗauka ba, sai yanzu da ya faɗi zaɓe yake iban waɗannan ma'aikata. Wai sai a baka ofa, sai a rubuta maka kayi shekara 4 kana aiki, ko kayi shekara 3 kana aiki, ko kayi shekara 5 kana aiki. Ina so in tabbatarwa da ma'aikatan jihar Kano duk abin da kuke wallahi mun sani, kuma babu gudu babu ja da baya, za mu zo mu gyara a jihar Kano da ma'aikatan local government da ake ta ɗiba, da ma'aikatan state.
Gamman da ake ta ɗiba, da irin badakalar da ake a jihar Kano, da irin badakalar da aka yi a Hizba, da irin badakalar da aka yi a Karota. Ina so in tabbatar muku da cewa wallahi Abba Kabir Yusuf saura kwana 17 ya shigo gwamnatin jihar Kano, kuma za mu zo za mu gyara. Duk mutumin da ya lalata kadarar gwamnati ko ya ɓata kadarar gwamnati ko ya sace kadarar gwamnati ko ya ebi kayan gwamnati ya kai gidansa, wallahi zai dawo da su.
Wai ba rage muku aiki suka yi ba, tunda wala Allah kuna zargin ba su ɗibi ma'aikata ba, kuma yanzu sun ɗiba, ai sun rage muku aiki ko?
Ai saboda wai Abba ya shigo ya rasa abin da zai yi, shi isa nake gaya maka. Kuma akwai binniya da aka yi, shi isa ake ɗaukan waɗannan ma'aikata.
Me kuke zargi?
Muna nan mun buɗe ta, mu ne fa muke gaya maka, minti 1, sakan 1, minti 4, wallahi mun san abin da gidan gwamnati Kai, mu muka dasa masa fa abin da muka dasa wa Ganduje, wallahi duk motsinsa mun sani wallahi.
Me kuke zargi an yi a gidan Duk wani abu da kuke zargin yayi na rashin daidai da sa hannu.
Wallahi ina so in tabbatar maka da cewa sai mun zo mun yi gyara a jihar Kano, mun taimaki jihar Kano.
Ba wai babban Alhaji Sagagi kaɗai ba, shi ma dai Mubarak Nuhu Ja'in daga ƙaramar hukumar Gwale ya shigo da faɗin ya zuwa yanzu sun fahimci girman ahalin jam'iyyar APC a bakin akwatu.
Mutanen nan mun ga nauyinku, mun ga yadda kuke, mun ga matsayinku a jihar Kano. Ba ku da wani girma a gaban akwatinku, amma ku zo kun kasa komai, kuna cewa in an ci zaɓen nan sai kun ƙwace waye waye waye, amma yau an wayi gari an yi muku dukan sakwara irin na siyasa a jihar Kano, amma ku zo ku ne mutane wani kunan gyaɗu, ku ne mutane magana. Ya za a yadda da wannan maganganun da kuke faɗa?
Amma batun da suke yi shine sabgan nan sun je gaban kotu kuma suna jira su ji abin da kotu za ta.
Mu mun ji daɗi, mu ma haka muka yi a 2019, to haka mu ma muke so su je su sha wannan wahalar. Kuma wannan duk wannan abin da suke mutuwar jelar tsaka suka yi, domin daman shure-shure baya hana mutuwa. Wayannan mutanen ko kuna so ko ba kwa so, wallahi sai kun bar jihar Kano ta cikin daɗi, ta cikin lallami da lumana, wallahi sai kun bar jihar Kano, domin ba magana ku ake yanzu ba, maganar NNPP ake, magana ake ta Abba Gida Gida, magana ake ta magana ta Kwankwasiya, domin magana ta APC babu ita a jihar Kano, ta mutu har abada.
Amma kwa ce babu maganar APC, duba da cewa a matakin ƙasa ma fa ita ce za ta ƙara kafa shugabancin ƙasa.
Yanzu gashi nan a junansu ma rigima suke a junansu, ba su san ina ma za ma su sa kansu ba, domin ba za su iya riƙe jam'iyyar da kansu ba, domin ba za su iya riƙe magoya bayan su ba, shi yasa suke riƙe su da igiyar zato. Yanzu ka duba ga shi kansa mai girma gwamna cewar ya fito yana yau ya ce musu gaza, gobe ya ce musu gaza, su kuma sai su dinga ɗauka suna hawa kan wannan maganar suna abin nan. Domin idan aka ce cewar an kaddamar da Abba Gida Gida yau, idan aka je aka sa mai girma gwamna Mike a baki aka ce i magana, wallahi ba zai ce komai ba, domin ya san mecece kujerar gwamna, ya san mecece gwamnati. Mun nuna musu cewar an ga nauyin su, jama'ar Kano sun ga nauyin su, an riga an ga matsayin su a jihar Kano, domin ba su da wata girma a gaban akwatin su.
Mubarak Nuhu Ja'in kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. To sai dai tuni 'yan kasuwa irin su Alhaji Baba Ayako ke cewa suna da tasu shawarar da za su bai wa sabuwar gwamnatin, musamman kan sha'anin 'yan kasuwa.
Lalle lalle wannan ƙorafe-ƙorafe da muka riga zayyanawa, su samu shugabannin, ainihin shugabannin singa, su zauna da su, su ƙara baje musu matsalolin da muke fuskanta don a magance mana wannan matsalolin.
Ka gani ta gwamnati domin ta taimaki harkokin kasuwancin naku, har MD ma ta turo a waɗannan kasuwanni.
MD, a bakinka nake jin MD. Shugabannin singa nake ma magana, wanda kusan shekara ta 25 ina harkar kasuwanci. Wa'annan shugabannin su ne shugabanni. Tun da aka fara jagorantar kasuwar singa, wallahi ba a taɓa yi musu zanga-zanga ba. Duk abin da ya taso na harkar kasuwa a tsakaninsu suke warware abubuwa ba tare da 'yan kasuwa sun san me yake zuwa yake dawowa ba.
Sabuwar gwamnati ta shi Abba Kabir Yusuf da ake shirin girka ta, kana ganin ita za ta iya magance muku wannan matsala kenan?
Ai muna da kyakkyawar yaƙinin cewar insha Allah ta'ala Abba Kabiru Yusuf zai magance mana abubuwa da yawa na matsalolin wannan harkar kasuwanci. Mai girma gwamna, idan Allah ya sa gwamnatinka ta fara aiki, a cikin kwana 100 ka a sa mana titin singa a cikin tsarin da za a yi mana a cikin kwana 100, dan yana da bala'in muhimmanci. Sale Abba, muna da yaƙini Abba Kabiru Yusuf duk irin ƙorafe-ƙorafen da 'yan kasuwa suke da su zai mana. Daga ƙarshe ga wata nasara kuma ta kuma zuwan mana, mai girma Aliko Dangote zai buɗe katafaren matatar mai rai. A ƙarƙashin wannan matatar da za a buɗe, Malam Adamu, za a ibi ma'aikata masu yawan gaske.
Kalaman Alhaji Baba Ayakon na zuwa ne daidai lokacin da shi ma Abubakar Abdullahi Kanabaro na jam'iyyar PDP ke cewa sun gamsu da tsarin kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NNPP, musamman wajen taza da tsifa a kunshin gwamnatin Kano.
Muna daɗa jaddada goyon bayan mu ga wannan ƙuduri da wannan shawara da Dakta Baffa Bichi zai ba wa gwamnati mai zuwa ta Malam Abba Kabir Yusuf. Kuma mun taraji gudunmuwa ta shawarwari mu ma da goyon baya da addu'o'i akan shi mai girma gwamna Malam Abba Kabir Yusuf wajen karɓo hakkunan al'umma daga hannun masu hannu da shuni da 'ya'yan lele wanda gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Saboda haka muna da jaddada goyon bayan, kuma mun yi amfani da wannan dama muke yau mun yi addu'o'i na musamman musamman a masallatanmu na kasuwannin mu sama da guda 60. Abin da muke kira ga Malam Abdullahi Baffa Bichi shine wannan tsari da aka ba ake bin ma'aikatu, mu ma a zo kasuwanni kamar kasuwar Sabon Gari da kasuwar Singa da ragowar kasuwanni. A kasuwar Sabon Gari akwai gine-gine ba bisa ka'ida ba. A yanzu ka je filin bakin ana ana gini, akwai inda aka tattoshe hanyoyi aka yi gine-gine, an tafi an ƙwace guraren mutane a cikin kasuwar Sabon Gari, an yi gine-gine ba bisa ka'ida ba, wasu an ƙwace musu kuɗaɗen su, ana yi wa mutane barazanar ƙwace musu haƙƙin mallaka a kasuwar Sabon Gari kenan. Wannan ne yasa ƙungiyar matasan yan kasuwar Sabon Gari suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka yi uwa, suka yi makarbiya wajen ganin cewar an kada gwamnatin Ganduje, gwamnatin Malam Abba Kabir Yusuf ta zo, kuma alhamdulillah da ta zo.
Me hujjojinka na duk wannan kwace-kwacen da kake zargin cewar wannan gwamnati ta yi?
Dan jarida ne kai, ka zo mu je abin da za ka gani da idan ka gani, kuma abin da za mu baka ka zo mu je gurin manya-manyan lauyoyin mu ma haɗa su nuna maka da shari'o'i suka tsaya.
Duk da ana ganin 'yan kasuwa su suka yi wannan gwamnatin ta APC fiye da kowa ga misali.
Ai dan kasuwa da yayi wannan gwamnatin ta APC ai da bata faɗi ba, ai mu muka fi kowa yawan ƙuri'a. Malam Abdullahi Babba Bichi, a zo tashan Malam Kata, tashan nan tana da matuƙar muhimmanci ga kasuwa da kasuwancin jihar Kano.
Me aka yi wa tashar?
Karshen sun gine ta, filasta suke yi suna yin fenti. Tashan nan a gurin da aka yi ta ma bai ma kamata a zo a yi wannan gine-ginen tsoro ruwa ba, duba da idan ka kalli ɓangaren gabas babban reshen bankin Najeriya ne a gurin.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan daga jam'iyyar PDP. PDP da nan gaba kaɗan zamo wayi dambarwar da ke faruwa a tsakar gidanta, musamman da wasu ke zargin ta sha ƙasa ne sakamakon sakaci da aka samu daga jagororin jam'iyyar. Amma gabanin nan bari mu leƙa jam'iyyar APC da Honorable Musa Ɗanzariya ya shigo da ƙalubalantar kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NNPP.
Duk kalmar da kaji Honorable Commissioner ya faɗa Musa Ilyasu Kwankwaso ai ba yau ya san gwamnati ba. Hauma hauma da harara gefe da kafi gwamna yake. Ai ita gwamnati duk lokacin da ta zo bari ake sai an karɓe ta. Rashin sanin yanda abin yake ne har ma ake zuwa a ce gwamna kaza. Yanzu duk irin abubuwan da gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta yi har an samu gaba, to ban yi mamaki ba. Shi wannan kafi gwamna ai bai san gwamnati ba ne. Daga jami'a ya zo ya tara abin yake ganin kaman kowa ma zai yi kuɗi. Saboda shi dole kai masa uzuri. Mutum ne wanda ga baki ɗaya tiyo aka sa duk tattalin arzikinsa aka dinga yin abin da an taya sai a ce jika wajen shi. Wannan dalilai yasa saboda haka akwai ciwon ya kashe kuɗi a harkar nan. Amma dai ya sani cewa Honorable Commissioner Musa Ilyasu Kwankwaso da duk wanda yake bibiyar siyasa ya sani cewa baya mai da martani ga wanda bai isa ba. Amma dai magana nan ita ce magana ce gwamnatin Baba Ganduje ta yi ayyukan alheri, kuma in adalci ake so a yi ko ake so a faɗa abin da gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta yi a lokacin da ta nata watan da babu kalmar watan da ita duk gwamnatin duniya in ta zo tana iya bayarwa tana kuma mallaka mutane abubuwa daban-daban. Amma dai su sani wannan duk wani takidi da ake ciki ba zai ba mu tsoro ba, kuma mun yi imanin cewa abubuwa na alherin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje al'ummar jihar Kano ba za su manta da shi ba. Ku fito alƙawuran da kuka yi wa mutane wanda muke kyauta zaton ba za yi cika ba. An ce za a ba wa matasa empowerment ₦100,000. An dawo an ce yan adai da sauuna da duk abin da ake ganin gwamnati aka riƙa nema a haɗa su da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An ce za a janye haraji. An ce ƙananan hukumomi za a ba su kuɗaɗen su na hakkin su na gira. To ku bari ku zo lokaci ya zo in waɗannan buƙatu duk suka biya to sai ku zo ku samu abin da za ku faɗa. Amma wani rara gefe a ce kawai can an yi kaza an yi kaza, rashin sanin gwamnati ne da har ma yake tara yan jaridu ya ce zai magana. Ai ba a gwamnati tarihi fa shi ke maimaita kansa. Malam Ibrahim Shekarau lokacin da ya sauka muna ji muna gani raka shi masallaci muke kawai saboda yana ganin kaman jama'ar da suke tare da mai girma gwamna a lokacin Malam Ibrahim Shekarau yake ganin kaman an kwashe jama'a. Hayalinsa na kirki ne ya bi shi. Wannan dalilai yasa ake ganin cewa za a bi shi, amma ya dawo ya ce ba a gwamna biyu. Haka aka haƙura aka daina. Kuma me ma za a faɗa wa talakan jihar Kano wani irin dare ne jemage bai gani ba.
To amma kalaman Musa ɗan Zariyan na zuwa ne a gabar da ahalin siyasar gidan Dr. Abdullahi Baffa Bichi ke ci gaba da yaba masa bisa yadda suka ce ya zama jarumi wajen tabbatar da kishin jihar Kano, kamar yadda Nura Gambari mun gata ke waɗannan kalamai.
Dakta, maganar da muke faɗa a kanka ta tabbata. Jajirtaccen mutum ne kai, mai tausayin na ƙasa ne kai, mai son ci gaban da Rabi'u Musa Kwankwaso ne kai, mai son ci gaban Abba Gida Gida ne kai. Wannan shi yasa mutane suke tema addu'a da fatan Allah ya tsare kai ya kare ka. Domin wannan tone-tonen da aka samo na wayannan mutanen daman yana daga cikin abin da yasa wancan karan suka sa aka yi inconclusive, saboda ta'adin da suka yi wanda ba zai lissafu ba. Yanzu mutum ɗaya ya ɗauki dukiyar Kano sama da kadara 100 ya miƙa mutum ɗaya. Yanzu ku masu magana a rediyo, dan Allah ba ku ji tausayin kanku ba.
Amma menene tabbatar ko kuma da ingancin abin da ake zargi cewar an yi?
Alhaji, ba fa zargi ake ba, gashi kana kallon bawan Allah nan ya je har ma'aikatan nan an ɗeba kaya saboda mutum ɗaya da za a faranta wa.
In gyara za a yi fa ga misali.
Ina son shaida mutanen jihar Kano, Kwankwasiya ƙungiya ce ta masu kishin ƙasa. A tarihin Kano, Kano ba taɓa zama ba ruwan sha ba sai a lokacin gwamna Ganduje. Asibiti ba taɓa rasa magani ba sai a lokacin Ganduje. Ba a taɓa wayar gari ana fulodin guri-guri sai a mulkin Ganduje ba. An yanke hanya, an yanke makabarta, an yanke asibiti, an yanki makarantu. Duk wani abu da zai shigo na a taimaki mutane daga wata ƙasa a duniya sai a rasa ina wannan abin yake.
Su ma fa sun ce fa jagoran nan naku fa yayi yanke yanken nan. Me na kalubalen su ga misali?
Alhaji,
Akwai waje waje da aka yanka irin su WTC, duk ba ku yarda da wannan ba.
abin da muke son mu shaida wa mutane, ba abin da aka sa a gaba yanzu a Kano irin mu da muka karɓi gwamnati, za mu kuma karɓi gwamnati nan da kwana 16. Abin da za mu sa a gaba shine ya zami da complaint ɗin mutane masu buƙatar ruwan sha, ya zami da mutanen da makarantunsu babu kwanuka, babu kujeru, babu malamai, ya zami da matsalolin hanyoyi na mutane. Ba wannan adawa za mu sa a gaba ba.
Me yasa wala Allah wai duk ba kwa kallon irin halin da ƙasa ke ciki na watakan rawa da tattalin arziki na rashin samun kuɗin da wala Allah za yi abin da zai gamsar da ko ina?
Alhaji, ina gaya ma akwai kuɗi, mutanen da suke ɗaukan kadarar gwamnati su siyar su za ka yi wa magana kuɗi.
Nura Gambari mun gata kenan, guda cikin jagorori a siyasar gidan Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa Shamsu ɗan Isa ne ke cewa jajircewarsu a siyasa shine musabbabin kawo sauyi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Muna gode ma Allah bisa irin yadda muka zo muke gwagwarmayar siyasar nan shekara 2, muna kira da a zo a yi tafiyar a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, har wasu suke ganin cewar da mu da jagororinmu sai sun mana ritaya. To alhamdulillah, yau gashi Kwamar Hassan Uba da ni Shamsu Dan Isa mu muka jagoranci wa mai gidan ruwa ritaya a siyasa, mu muka jagoranci wa matage ritaya a siyasa, mu muka jagoranci wa ma'azzamu ritaya a siyasa, mu muka jagoranci wa Mustapha Awwalu, ciyaman ɗin jam'iyyar APC na Dawakin Kudu, ritaya a siyasa. Saboda haka ina so in gaya wa wasu mutane cewar mu duk wani jagora a wannan tsarin in baya ƙaunar mu, wallahi duk yanda za mu yi yadda za mu yi domin mu kawar da shi, domin mun san ba ci gaban al'umma yake so ba, ci gaban kansa yake so. Domin mu duk abin da za mu yi muna yi ne a matsayin mu na wakilan al'umma, wakilan talakawa, wakilan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan gaban nake so in shaida wa al'umma cewar a tafiyan nan tamu ta NNPP nasara mai kayan daɗi, duk mutumin da isan cewar tun a baya bai yarda da jagorancin Dr. Danjuma Mahmud Yankatsara ba, bai yarda da jagorancin Alhaji Rabi na Gogo Gano ba, bai yarda da shugabancin Alhaji Yusuf Dan Bagina ba, to tabbas ina mai tabbatar muku da cewa mutum ya saurari sakamakonsa, domin wayannan mutanen su ne mutanen da suka keto siratsi kuma suka kai al'umma tudun mun tsira. Sannan kuma ga wayanda suka zo suka taimaki tafiyan nan har aka samu wannan nasara, to ijira lokaci za mu zo mu fara bayyana matsayin kowa ɗaya bayan ɗaya da irin sakamakon da Allah isa mutum izo ijajirce, ga kuma sakamakonsa a hannu. Sannan daga ƙarshe ina so in gaya wa mai barkono cewar mu fa shigowa ka cikin wannan tafiyar wallahi ba ma murna. Saboda haka mu idan da wanda ya kamata ma a fara sa a litsin yan kora, to mai barkono ne a sahun farko. Sannan duk wani ƙaramin ɗan takara wanda suke fitowa mutum ice wai takarar ciyama ko takarar kansila, to ka sani cewar wallahi ba za mu zaɓa wa al'umma mai hannun jarirai ba.
Shamsu ɗan Isa Dawaki kenan, matashin ɗan siyasa daga NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yanzu kuwa sai jam'iyyar PDP, jam'iyyar da tun bayan kammala zaɓe wasu daga cikin ahalinta suka fara jifan juna da ƙalubale game da yadda ta sha ƙasa a zaɓukan 2023. Sai dai kuma a wurin Aminiya Sayyadi Kansila Da ke zaman guda cikin 'yan gaba-gaba a wannan jam'iyya, ya ce a daina jefan ƙalubale ga wasu, illa dai akwai waɗanda suke zargi da kayar da jam'iyyar.
In jaddada maganar da Honorable Wada masu yayi akan jam'iyyar PDP akan abubuwa guda uku da suka faru. Abin da ya faɗa ya kamata a zo a fashi amsa, haka ne ko ba haka bane. Matsalar da jam'iyyar PDP ta samu akan abubuwa guda uku: na farko, mun samu matsala akan Honorable Rabiu Musa Kwankwaso da ya bar jam'iyyar PDP ya bar mana shugabanci, wanda shine muka dan samu matsala, aka yi ta tafiya kotu a je a dawo, daga ƙarshe aka zo aka yi kiyateka. Bayan mun gama wannan rigimar kuma mun zo mun sami matsantsalu daga harkar 'yan takara, wanda yau aje kotu, yau a cewa ne, gobe a cewa ne, wanda wannan ya ba jam'iyyar PDP na kasu mutuƙa wajen shiga harkar zaɓen, musamman a takarar gwamna, wanda ba mu tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar PDP ba a matsayin ɗan takara na jihar Kano sai da zaɓe ya rage bai fi saura sati ɗaya ba. Sannan abu na uku, abu mafi muni wanda ya fi kawo mana na ƙasa a harkar jam'iyyar PDP, musamman 'yan ɓangaren shura, waɗanda mun yarda da su, muna mu'amala tare da su, kuma muna rufe ƙofa tare da su, amma su abin da yake musu ciwo, sun zo sun tare da ɗan takara ba nasu bane. Wannan yaƙin da suka yi, suka yaƙi ɗan jam'iyyar, suka yaƙi ɗan takarar gwamnan mu, wannan ya ba da matsala sosai. Kuma an fito ana cewa sun ba da gudunmawa wajen zaɓar jam'iyyar APC, kuma wasu daga cikinsu sun fito suna surutu akan cewa ba haka bane ba.
Wai batun da ake ana ganin duk wannan batu da kai, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da jama'ar sa tuni ma ya fice bar jam'iyyar, ya ce gashi nan su riƙe kayan su, ya je ɗauko ta jam'iyya wadda wala Allah saboda tsaba ƙarfin sa hakan ya bashi damar ya sa 'yan takara kuma suka yi nasara. Baka ganin wala Allah ƙarfin ku ne bai kai ba, ko kuma jam'iyyar ce aka daina yayin ta yasa kuka yi rashin nasara?
Kowa ya riga ya san jam'iyyar PDP a ƙasa ma gaba ɗaya babbar jam'iyya ce, kuma har yanzu ba mu ji shugaban su mai girma Sardaunan Kano ya fito ya yi magana akan cewa ba da yawunsa ba. Wannan shine yake tabbatar mana da cewa da yawunsa kenan suka yaƙi jam'iyyar PDP. Da wannan ma nake kiran uwar jam'iyya ta ƙasa, ya kamata ta gaggauta kafa kwamiti a zo a bincike akan jam'iyyar PDP, musamman a ɓangaren 'yan shura.
Anya a ce da yawun Malam Ibrahim Shekarau ana ganin kujerar sanata ya haƙura da ita ya zo don ya tallafa jam'iyyar a ci zaɓe.
To ai idan ba da yawunsa bane ya kamata a ce yayi magana.
To amma Aminu ya sayyadi kansila na wannan jawabi ne a gabar da shi kuwa Auwalu Waro mai zane ke kalubalantar waɗanda ke kawo rikicin cikin gida a tsakar gidan jam'iyyar PDP Kano.
Na yi mamaki a ce mutanen da suka zo suka fusata al'umma suka bar gidan Sardaunan Kano, mutanen da kullum idan haƙƙi ya zo na waɗanda suke wakilta a gidan Sardaunan Kano suke sa kafafun su murɗaɗɗu, har da shi wannan mutum yana su murɗe kayan al'umma. Wai su ne yanzu za su zo suna neman haifar da fitina ga gidan mai girma Ambassador Aminu Wali da Honorable Wada Masu. Abin takaici, har sojan haya ake ɗaukowa wanda aminin malaman nan babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakaninsa da Sardaunan Kano, amma saboda biyan buƙata, saboda kunna fitina a matsayin Sardauna, a matsayinsa na uba kuma jagora a jam'iyyar PDP, a zo a ta hayaniya, sai aka je aka ɗauko shi iya yin raddi ko yana maganganu akan Alhaji Wada Masu. Kuma Wada Masu me ya faɗa? Wada Masu sai ce wasu daga cikin gidan mutanen Malam Ibrahim Shekarau sun yaƙi jam'iyyar PDP. Ba ƙarya bane, wannan abin an yi shi. Mu ɗinnan mu ne da ake cewa agololi a gidan Malam Shekarau, mu muka tsaya muka yi mai girma ɗan takarar gwamna Sadiq Aminu
Wai ina saƙon kai tafi ne riga kake ɗinka mara wuya?
Mutanen da suke ƙoƙari su ci zarafin Alhaji Wada Masu dan yayi maganganu wanda kuma gabar da ya kamata yayi ta. Wada Masu yana da kyakkyawar alaka da fahimta da mai girma Sardaunan Kano, yana da alaka da fahimta da yan jam'iyyar PDP. Haka Sardaunan Kano yana mutunta Wada Masu, yana mutunta ambassador. Kuma Sardaunan Kano shine jagora, shine uba a jam'iyyar PDP, amma a ringa ɗebo mutane daga gidansu, har da wannan mataimakin shugaban yan midiya na gidan mai girma Sardaunan Kano da shi wannan aminin malama, abubuwan da suke zuwa suke faɗa so suke yi fitina tukunna a cikin jam'iyyar PDP, su ƙara tilawa Sardaunan Kano ƙasa ido.
Shine jagora kamar da ka faɗa, amma kuma jam'iyyar ta gaza zuwa ko ina a zaɓen da ya gabata. Ga misali, ƙuri'u ake magana 15,000, nauyin Sardauna kenan.
To yanzu ba irin wannan mutane nake gaya ma ba, waɗanda suka zo suka yi zubowa da Sardauna mutunci da daraja a jam'iyyar. Sardauna yana cewa ayi gaba, suna cewa ayi yamma, aka tsinci kan irin wannan
baya iya sarrafa ma jam'iyyar, kuma ya zo ya ce zai kawo mata ɗauki ga misali.
Malam, ka haifi ɗa ne ba ka haifi halinsa ba. 'Ya'yan Sardauna an samu fanɗararru a ciki a siyasa.
Awwalu Waro mai zane kenan daga jam'iyyar PDP Kano, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. Sai dai gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga Muhammad Rabiu Aje bisa angon cewa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe a unguwar Ciranci Gidan Shanu.
Kazalika shirin na ƙara taya murna ga ɗan Na'udu gidan shanu bisa auren ƙanwarsa da za a yi a dai wannan unguwa da misalin ƙarfe 11 na safe, wanda kuma da haka a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.